Ni maganganun da Rarara ya yi, ni ban gane abin da yake nufi ba. Da ya yi magana akan Davido. Duk maganganun, saurari wani bidiyo da Rarara ya yi gaba ɗaya, inda mu 'yan Hausa fim ba son zuciya ba ne ya cika mana zuciya, kamata ya mu shiga ɗaki mai kuka, domin ka san sisi kwandem. To wallahi maganganun Rarara ya wa 'yan fim sisi kwandem. Davido ya je show, ya targeting ɗin, ya nuna alhininsa irin cin mutuncin da aka yi a Oyo, aka kwashi ƙananan yara 'yan pre-nursery aka yi garkuwa da su. Ya fito yana gaya wa duniya. Kai kuma Rarara, Baban Khalifa, ka fito kana cewa wannan abin da ya yi kuskure ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ire-ire irin su Davido masu da ire-iren mu masu tunani irin su na Davido, domin irin tunanin Davido ne da mu. Ka ce mana dabbanci. Menene dabbancin da aka yi? Ka ce ya je yana tona Najeriya asiri. To Najeriya, astaghfirullah, tana da asirin da wani za a ɓoye yanzu kuma? Uwar da ta koro ɗanta daga gidanta, ta watso shi waje, ta kulle ƙofa, ta ki bari ya shiga, duk wani wanda zai zo shigewa sai ya gan shi a hanya, ba ci ba sha ba wanka, su ake cewa wai an tona asiri? Abinda ku ya kamata ku fara yin wannan abin kafin Davido yayi, tun kafin abokan na Oyo ya kamata ku fito ku irin wannan challenge din. Sannan wata magana da kai wacce take kwata-kwata ma babu hankali da tunani akan ta, ka ce wai abin da ya kai ku Abuja, ka je ku tambaya, ana ta magana insecurity, insecurity. Ta yaya mutum zai fito ya yi magana ba tare da ya gane bakin zaren ba inda abin da yake? Okay, gwamnatin nan, wa'annan mutanen su zaka tambaya me Najeriya take faruwa? A'a, koko wanda ake ciwo mutunci zaka fara jin kukansu kafin ka fara tambaya wa'ancan? A da Allah dan Annabi, dan Allah ina baka shawara, Baban Khalifa, ka canja kalamanka. Dan wannan kalaman naka, na rantsi da Allah, na rantsi babu ba ka fara ba san zuciya. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi babu ilimi a cikin su. Ka ce ka je ka tambayi gwamnati irin magana ta insecurity akan Najeriya dan okay, shikenan. Yanzu what you trying to teach us, abin da kake so ka koya mana, mai shiru, duk barnar da ake sai mu ja bakin mu mai shiru, sai abin da gwamnati ta fito ta faɗa. Ko an sace ka, ko an yi, ko uwar me aka yi ma, kawai kai shiru, sai gwamnati ta fito ta ba da ciki ka, sannan sai a yadda. Wa'annan maha'incan, to wata irin asiri aka tura Najeriya? Ƙasar da minista guda ya je yoyo haya jirgi da sunan ya sayo wa ƙasar jirgi, yayo haya, kuɗin da ya kashe a saboda dakikanci irin na wannan mutanen namu, kuɗin da ya kashe ya isa ya sayi jirgin, yayo hayarsa. Daga baya kuma aka gane haya yo, shine ake cewa an tona Najeriya asiri. Ƙasar da an fi shekara nawa duk duniya kowa ta san cewa Najeriya bandit ya dame ta, duk ba a ga tonan asiri ba sai abin da Davido ya fito ya faɗa. Me abin da Davido ya fito yayi saboda ya nuna alhininsa akan 'ya'yan talakawa? Let me tell you one thing, Baban Halifa, wannan abin fa da Davido yayi fa tun fil azal kai ya kamata ka fara yin sa. Domin kai kake da murya a cikin gwamnatin da take ci. Kai kake da maganar da za a saurare ka. Davido, oh my God, oh my God. Billahi lazi la ilaha illa huwa. In yan Hausa fim muna da tunani, yan Kannywood, wannan magana da wannan bawan Allah ya iya wuka ya daba mana a ciki. Shikenan, mun sake dawowa, shigo ka zauna. Mun sake dawowa baya wallahi, su back to square zero. Ni wallahi tunda nake so baka taba sauka daga shoulder 100% ma irin wannan magana da kai. Wai Davido ya tona, wai yana haɗa kai da yanta ya tona wa ƙasa. Ikon Allah. Najeriya ce aka tona asiri? Uwar da ba ta iya kula da ɗanta, uwar da ba ta iya ci da ɗanta, uwar da ta koro ɗanta daga gida, ta koro shi kan titi yana gararan ba. Da kare da doki da buri kowa ya gan shi, ya tsunkune shi nan, ya tsunkune shi nan. Shine ake cewa an tona mata asiri? A Baban Khalifa, wannan dai son zuciya kai kawai, yanzu ne dai ma ka fitowa ka kare, kawai kana kare interest ɗinka ne. Amma ana magana, billahi la ilaha illa huwa, wallahi wallahi ba ta sauraro bace. Wannan magana, magana ta gaskiya, billahi la ilaha illa huwa, ka janye ta. Dan a nan za ka dinga jin challenge na rashin hankali, domin wannan kwata-kwata maganganun da naka babu ilimi a ciki. Hawa Rarara, hawa da Allah dan Annabi. Har ka dubi mutane wai ka ce ire-iren mu masu irin tunanin irin na Davido dabbanci ne wannan. Wani irin, to yanzu kai me kake so ka isa mana? Kana so ka ba mu shawara in an yi barna ko an yi wata abu kan mu fito mu ne mai magana mai shiru sai abin da gwamnati ta zo ta ce. Gwamnatin da ba za ta iya kare ka ba. Kai shiru sai abin da ta fito ta ce. Malam, wannan insult ne ma akan Hausa film wallahi. Wannan zagi ne ma akai. Wannan Hausa film mun dada zama sisi condemn. Dan kuɗin da ake ba mu na wajen harkar fim wanda bai kai ya kawo ba, 'yar 10,000, yanzu za mu sake dawowa baya, domin bai zai, to yanzu 'yar 10,000 da ake ba mu, yanzu za mu koma 2,000, saboda an san ma ba mu da aji, ma ba mu da ilimi. Yanzu za mu dawo kai, billahi yanzu ma za mu fara yin fim ma ana in ka gama zagi kutumar uban a ce tafi gida. An sallame ka, ai daga ka akai, ka bari sai abin da aka samu za a baka. Saboda an san cewa kawai ba mu ma da tunani, ba mu ma san inda yake mana ciwo ba ma, ba mu ma da hankali. Ban ma san ya kamata ba. Yanzu duk musulmi ko dan arewa da ya fito ya zagi Davido, ai bai san wala bai da imani.
In dai har za a zagi Davido, irin su Davido, masu ra'ayi irin nasu Davido, to billahi allazi la ilaha illa huwa babu imani. Kuma kai kirarin kai musulmi ne. Mutum ya je duniya yana gaya wa duniya ga kukan mu da muke fama da shi a ƙasar mu Najeriya, a cewa ya je yana bata wa to me to kai wani ba ma san me zan faɗa ba wallahi. Amma dai iya abun kunya da iya tunani na dai, wallahi Kannywood, wallahi mun gama barewa idan duniya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wata kima. Yanzu wannan duk masu tunanin da muke zuwa, duk da dai ba wani kima ce da mu ba, da mun ba wani daraja ce da mu ba, muke dan fina-finai ana ba mu yan 10,000 10,000, yanzu za mu koma 2,000 kuma a zage mu a kore mu. Za a ga san ma mu fim din da muke yi ma ana ba ma na neman abinci ba ne ba ma.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wata 'yar buɗaɗɗiyar wasiƙa nake so in tura ta a wa masana'antar Kannywood. Wannan zan fara da kashi na ɗaya, amma na biyun yana nan biyowa. Don ina tunanin kamar yanzu a fara. Da akwai wani hanya da zan iya tura wani saƙo, da na iya tura shi tun ba wai in shiga ko Instagram ko Facebook ko wani abu in ɗora ba. A'a, babu hanyar da zan iya bi ne in ɗora wannan saƙon face ta nan, saboda ta nan ne na ga saƙonnin da nake so in tura, kuma yanzu na tura su. Akwai wasu mutane da suka mai da program ɗinsu kamar na 'yan jarida, suna hira, suna interview, suna waye waye waye. Just a farkon abin da aka fara, abin ya bani sha'awa, kuma ina kallon kamar kawai sun ɗauki layi ne kawai na yadda za su cika aljihunansu da ɗan abin da suke nema, saboda harkar TikTok ɗin nan yanzu da YouTube, ha gane yadda take ɗan kawo kuɗi, kuma musamman idan aka ɗan tashi hazo, ha gane, mutane sun fi kalla. Irin yau kana ɗan zunguro masifa ko da bala'i, sai ga mutane sun kalla, saboda ka san babu wanda ya kai yan film scandal. Yanzu yanzu zaka ji an ce kaza da kaza da kaza. Mu ba mu da kunya, kawai just ɗan abin da ya zo kawai nan da nan za ga an ɗora. To kai tsaye akwai wani abu da ya fi ci yanzu, sai ka yi attacking ɗin mutum, sannan sai ka ga yadda za a yi nan da nan ai, ko kuma a'a, sai ka fuskanci wani mutum mai daraja ko kuma wanda Allah ya wa arziki, ka gane, za ka ga nan da nan mutane, ka gane, idan kai attacking ɗinsa sai mutane su biyo ka nan da nan su biyo. To amma dai a lissafi na ina ganewa cewa idan ka kalli wayanda ake attacking ɗin, za ga yadda Allah yake rufa musu asiri, kuma yadda suke cikin rufin asiri, da kuma yadda suke tare da wasu har suke iya taimakon su, suke kaiwa kai haka kai kai gaba. Ubangiji Allah ya saka wa da Nura Husaini da albarka, Allah ya saka masa da alheri, saboda na ga yadda ya fito ya gaya wa wasu mutane gaskiya, kuma yadda ake haka faɗan girma, haka ake yin faɗan girma. Idan ka ga wani guri ba daidai ba, sai ka fito ka faɗa. Sannan na biyu, Allah ya saka wa da Abba Al-Mustapha da alheri. Akwai lokacin da muka yi rayuwar siyasa, yana Kwankwasiya, muna APC. Duk inda aka haɗa location zai ce ga wani ɗan APC ne, ni ɗan Kwankwasiya ne, amma gashi muna tare, muna aiki tare, annan mu yi siyasa ba da gaba ba, mu haɗe kawunan mu mu yi. To akwai irin waɗannan da yawa. Duk bala'inka, duk masifarka, duk bala'inka, Sani Danja, da wuya ku zauna kuna wani musun siyasa da shi har abu haka haka. Shaban dan bala'i ne, ka gane, a ɓangaren Kwankwasiya, amma za a da ai raha. Saboda me? Saboda duk lissafin da ake yi, idan an baro wani gurin an dawo Kannywood ce. Idan ka je wani gurin, ka je ka samo iyakaci ko fim za ka yi, sai masana'antar Kannywood ta samu. Idan wani kayan aiki ka siya, sai masana'antar Kannywood ta samu. Idan ma mai kai duk wanda ka yi haka zalika, ko bala'i ka je ka jawo, masana'antar Kannywood ce ta samu rabanta, saboda masana'antar ce gaba ɗaya. Akwai mutumin da yana haushi haushi zaka ji yana yi, yana maganan Kannywood, Kannywood, Kannywood kaza, kuma shi ma yana amfana, har da sunan ma yana amfana, duk gashi nan. To amma problem din hassada, hassada, hassada ta riga ta hana mu zuwa inda muke so mu je a rayuwa. Duk lokacin da za ka yi wani abu, sai an yi attacking ɗinka. Amma abin da mutane ba sa mantawa a rayuwa ta duniya, akwai musulmi, akwai kafiri, akwai Christian, akwai pagan, akwai duk kowa da abin da yake ganin ya believe da wannan abin shine layinsa, wannan abin shine daidansa, wannan abin shine abin da ya riƙa. Amma ni ina mamakin yadda mahassada na cikin masana'antar fim kullum in ba abin da suka zo da shi ba, kowa ba zai iya ba. To yau Allah na gode maka da wannan abin da kai min. Allah na gode maka da wannan abin. Yau na ji daɗi, jiya na yi kwanan farin ciki. Na ɗauko tallan Asiwaju ina yi, ni Asiwaju, an zage ni, an ce in ba ka da imani, ka gane, shi ne za ka yi APC. Yau ga wasu sun ɗauko tallan Peter Obi. Ka je ka tambayi Bahaushe, Inda ɗan uwanka, inda uwarka, inda ƙanin uwarka, inda ɗan uwanka, ka tambaye shi a Anambra, ka ce waye Peter Obi, waye ɗauko tallan Peter Obi. Yanzu gashi nan 'yan team ɗin Peter Obi sun fito sun bada. To za mu buga, Allah a buga, yanzu za a buga, yanzu za a fara abin. Har da masu cewa suna cewa wai irin wai masana'antar fim ta uban waye ko ta shi, bai san da masu ita ba. Ka gani, bai san wanda suka ƙirƙire ta ba, bai san wanda suka santa ba. Ashe ma bai kai ba ma kenan, ashe ma bai kai ba. Yanzu wannan arziki na masana'antar har sai an ce maka wane yana da kuɗi, wane bai da kuɗi, wane yana da sutura ko wane bai da sutura. Babu wanda bai san kowa ba a cikin makarta sankar, ba wanda bai san kowa ba. Wallahi in ƙazami ne kai na sani, in ɗan iska ne kai na sani, in shashasha ne kai ma na sani. Amma yanzu za a fara wasan siyasa, yanzu za a fara. Amma tun da kun ce irin wannan za a yi, yanzu za a fara ta kama sunan ma, yanzu za a fara. Allah, yanzu ne za a fara ta, a fara ta kama sunan ma, a fara kowa a yi tusa, kowa ya gane gidan ubansa.